Damuwa ta kashi na 74. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗagowa ya to tamkar zai rungume ta, sai kuma ya janyo hannun matar shi ce, Fauza, faɗa masa abin da taɓa sanar miki watanni 2 da suka wuce, lokacin da kika tsinci foton mai fuskar waɗannan mutanen a cikin briefcase ɗina. Abban Hussein, mu shiga ciki zai fi daɗin bayani. Oke, ku mu shiga ciki. Abba ya ambata yana kallon mama, ba musu muka ranka ya zuwa falon Abba da ke sama. Amma yaran ba a bari sun biyo mu ba. Daga ni, Abba, mama, kawu, Uncle Zubair sai Hajiya Fauza. Duk muka zazzauna tare da gaisar da juna domin ba mu samu damar yin sa ba ɗazun. Muka kuma buɗe kunnuwa, musamman ni da na ƙagara jin inda suka san mai kama da mu. Hajiya Fauza, muna sauraron ki. Abba ya ambata. Ɗagowa ne idanun mu suka sarƙe da na Uncle Zubair, ya sakar min murmushi mai kama da na yaƙi. Tare da ya fito da hannu na tashi zuwa kusa da shi na zauna. Na tsira kafar shi ido. Ina hasko wani al'amari a babban yatsar shi domin ta yi faɗi tare da fitar da baƙin gashi tamkar yadda nawa yake. Sai gabana ya tsananta faɗuwa, na sauke hannu saman kafar shi. Shi kuma ya dafa kaina. Tsit falon yin aka zuba mana idanu. La shakka babu wannan yarinya jinin Nuratu ce, wacce nake kira Nuriya, domin na ji yanayin da na ji a kanta shekaru 26 baya. Wato tausayinta tamkar in zub da ƙwallon. A kallo ɗaya da na mata. Alhaji Kabir, ba Fauza ce za ta yi magana ba, ni ne mai abin faɗa, amma kafin nan zan tambayi wannan baiwar Allah. Don girman Allah, shin ke ce mahaifiyar yarinyar nan na zahiri? Ita ce, uncle, amma kai ta ina ka samu tabbacin ni jinin Nuratu ce? Na amsa masa da sauri. Murmushi tare da ɗago fuska na da na sauke ƙasa ya ce, mulkin ki, takamar ki, muskilancin ki tare da ladabin ki sak na Nuriya ne. Abu ɗaya ne kuka bambanta da ita shine murya, domin ita Hausar ta baya fita da kyawu, zamowar ta buzuwa. Uncle, duk a waɗannan haɗuwar ka gano ina tare da waɗannan abubuwan? Ni ma na gano kina ɗauke da su ne domin yanayin ku ɗaya da mai magana, shi yasa ya lissafo miki kai tsaye, sai ya fake da wai Nuratu ce ke da su. A yadda Hajiya Fauza ke maganar kowa ya gano kishi a cikinsa. Shiru wurin ya Abba ya katse shirin da cewa, Alhaji Zubair, ba mu labarin abin da muka kasa ganewa, domin kowa ya san matar kenan ɗaya tilo Fauza, wacce kuka yi auren saurayi da budurwa, kuma ga ta ƴar ƙabilar Shuwa Arab ce. Shekarun auren ku 17, amma sai gashi da ganin Nana Khadija ka soma wasu zantuka da na tabbata ko matarka bata san ta inda ya gini ba, balle kuma yan uwanka na jini. Gaskiya ne Abban Sa'ad, ban san komai ba sai watanni 2 da ya wuce. Na zo ɗaukar masa wasu takardu, na ci karo da foton matashiyar budurwa da tsohon ciki kamar ta ɗaya da wacce ka kira da Nana Khadijatu. Na tambaye shi wace ce ita, ya ce min wata baiwar Allah ce mai muhimmanci a rayuwar shi, sunanta Nuriya. Ambatar haka na gano dalilin sanyawa gambuna Nuriya. Na nemi sanin alaƙar shi, ya ce min bai da lokacin tuno baya, amma dai tana cikin tarihinsa. Akan haka muka samu matsala, amma ganin bai da niyyar bayyana min gaskiyar lamarin, sai na sako ne watsi da lamarin. Sai dai fuskar matar ya kasa ɓace min, shi yasa ina ganin Nana Khadijatu na razana, zato na ma ita ce. Sai da na tuno shekarun da tazara, sannan wannan matar lokacin mamanta kamar sa a fusge ne dai, da sai in ce ita ce da tsohon ciki, domin ko da ban san shekarun ba, amma matar ba za ta wuce sa'annin juna ba. Ikon Allah, to muna sauraron ka Alhaji Zubair, tunda ita Fauza bata san komai ba kamar yadda na yi hasashe. Zan so bada labarin nan a yanzu, amma na fi son tara dangi domin kafa hujja, domin ko shakka bana yi wannan yarinya jinin Nuriya ce, ko da bata kasance jinina ba. Ma'ana ita da mamanta su ɗin jinin masarautar buzayen Nijar ne. Ina sa a yi min lamuni Rashida da Sa'ad su kasance a wurin, ko da a ce Karimatu bata zo ba. Alhaji, na so mai da kalamanka, amma ita Nuriya a wani gari ka aure ta? Mama ta ambata muryar ta na rawa. Da gina cikin gundarin labarin da zan bayar, Hajjiya, ni dai ina son ki amsa min gaskiya tsakaninki da Allah. Kin san labarin masarautar buzayen da ke yankin Nijar? Kin san dattijuwa Atine da Nuriya? Sannan me alakar ki da su? Amsa shine babu, dan ba wanda na sani cikin abubuwan da ka lissafa. Kuma ni mama na yar Zuru ce, ni kuma yar Sokoto, sannan uwata Khadijatu yar Okene ce. Na zo wurin baban wannan yaron Habibu ne, har Allah ya nufin aure na a garin Kaduna. Zuru Okene. Akwai magana Hajiya, amma mu ajiye komai mu fuskanci abin da ya kawo ni kafin ma zama na musamman akan shi. Ba matsala Alhaji. Habibu, tashi mu tafi asibitin. Waye kuma ba lafiya? Ƙanwarka ce, Abba ya amsa mashi. Au, banda ɗiban albarkar da ta sanya yara suka yi shine ta langaɓe ba ta da lafiya. Alhaji Zubairu, ku ci abinci ku huta, zuwa bayan sallar magariba sai mun je ka ga jikin nata. Alhaji Kabir kana da sakaci wallahi, amma kuma me aikin gama ya gama, yanzu.
Ina marasa kunyar? Yanzu zaka gansu tare da Sa'ad. Ina ko jiran su dan sai na karya kafafun yawon kulab da gidan biki. Sa'ad ya riga ka, domin yanzu haka daga gidan gyara targaɗe za su taho, dan a station ya musu dukan da ya targaɗa wa Munaya. Jalila kuwa tsagewar ƙashi ta. Da kyau yaro nan. Ya gada ne ba ya koya ba. Baka da dama Alhaji Zubair. Dafa kai na yayi yana murmushi, na kalle shi ce, matar son. Kawai da fuska ne ina hasko cikar kamalan shi, amma yana sana'ar banza. Sai na ji wani haushinsa ya maye gurbin ƙaunarsa da ruhi na ta so mai masa shi. Na tsara gida ina kallon mama, murmushi ta tare da miƙewa ta yi sallama. Muka rufa mata baya tare da kawo Habibu. Uwata, me yasa kika ce ni ce na haife ki? Ke ce mama, kuma ba zan amince ba ke din ba ke din bace ba. Duk da ina jiwa Uncle Zubair shine abin ado na, amma ina zargin ba ta aure ya samar da ni ba. Ban son shirme uwata. To mama, na bar shi a abin ado na. Yauwa uwata, ni ma hakan nan nake haskowa, amma ta yaya hakan ya faru? Shine kuma yasa na ki buɗe labarin mu, domin a yau na amince ke da mamana kuna da ɓoyayyen alaƙa, sai dai inda gizo ke saƙa, ta ina ya ƙullu kuma ta wani sanadi. Duk za mu ji amsoshin su yaya a bakin Alhaji Zubair, domin kin ji ya maimaita garin Zuru da Okene. To kila yana da maganganu a kansu wanda ya shafi garuruwan ne kamar yadda kuke da alaƙa da su. Da alamun haka Habibu, yanzu mu je asibitin sai mu ƙarasa gidan Baba Umaru ko? Oke, muka sallama da mama, ina jin tamkar in bi ta. Tsawon mintoci 10 ina tsaye na tsira ƙofar gate idanu. Masu aiki na ta zuwa suna tambaya na abin da nake so. Sai dai na ɗaga musu hannu kawai su wuce. Anti Nana, ki zo in ji mami. Kalli yarinyar ne na kamo hannunta na ce, waye sunanki? Aisha, amma da Iman ake kira na saboda na ci sunan maman Abba na ne. Murmushi ne cike da gamsuwa na ja hannunta zuwa ciki. Na samu Hajiya Fauza zaune falo a dining tana cin abinci da yaranta wanda na gano yan biyu ne da gamban su mace. Matarsa da anya haka ake tarban baki kuwa? Kin tafi muna ta jira a ba mu abinci har muka saka wa kanmu tunda gidan ba kowa. Kulle idanu na cikin jin kunya, sai kuma lokacin na tuna Murjana da Hafsat sun tafi wurin Momi. Ayi haƙuri mami, hankali na ne ya rabu gida biyu. Ba komai, to ki zauna yar mulki tunda ta ce, to ki zuba yar mulkin tunda ta ce matar Yaya Sa'ad za ta zuba mata. Ta nuna karamar yarinyar ta. Nuriya ko? Eh fa, kin ganta nan. Ba auki na jiki da shekaru sai uban mulki. Ko da yake ubanta ta gado shi ba dan sarauta ba sai izza, wallahi har mamakin takamar shi nake gami da muskilancin sa. Sai dai yau na ga ya zama matsoraci saboda ya ga mai kama da ruhinsa. Murmushi ne ina yaba saurin sabanta. Abinci na zuba ina ba Nuriya a baki, sai jara da hira mami ke. Ni kan sai i da a'a nake ambata. Oh, ashe duk kanwar ja ce ke da su. To ni ma ina kyautata zaton ke din jinin mu ce. Shiru ne ban amsa ba, ta ci gaba da bani labarin wasu lamura da suka shafi zamantakewar rayuwa. Wanda na fahimta tana magana ne cikin cusa Iman aƙida na gari a game da rayuwar yau da kullum. Na gode mami. Ba godiya Nana, dan ba zan sake kiran sunan ki kai tsaye ba saboda sunan umma ta ce. To ki kira ni mama. Dariya ta sanya twins da Iman suna taya ta, yayin da Nuriya ta taɓe baki kanta na shafa ta murmusa tare da cewa, Yaya Sa'ad ya samu mata mai kyau, Allah ya sa baya yi miki tsawa. Hannunta na kama ta sako muka fice zuwa sashi na saboda surutun mami ya dame ni. Sai da muka gabatar da sallah sannan na shiga kicin dan sama musu abin mai ɗan ruwa ruwa. Nuriya ta biyo ni, abin mamaki sai ƙoƙarin taya ni aiki take. Haka yasa na gano mami jarumar uwa ce tamkar mamana. Wani ganin girmanta ne na ji ya bujuro min. Bayan sallar magariba muka yi wanka sannan ta taya ni riƙo wasu kayan muka iso babban falon gidan inda muka samu kowa a cikin falon har da Umma. Cikin gaggawa na ajiye kayan wanda Iman da Hafsat suka taso suka amsa. Suka kwashe zuwa falon dining. Tamkar ana ingiza ni na isa gaban Momi, kafin in yi magana ta dafa kaina sai ta fashe da kuka. Momi, ya haka? Ki gode Allah da ya nufa in tashi lafiya. Ki yafe min Khadijatu, ta ambata cikin murya mai kamala tana koyon magana. Ido na ware kan Sa'ad da ke tsaye kamar soja, fuskar nan a haɗe. Saraki, ya haka? Bata gama warkewa ba aka dawo da ita gida? Ni na ce a dawo da ni Khadijatu. Ina son jin yadda lamarin ya faru don dan uwana ya san wani naki. Khadijatu, don Allah ki yafe min. Don bisa alamu na yi amai na lashe kayana ne, sannan na ga ishara wacce ke ingiza ni ina aibata ki, ashe ita ce yar kan uba. Kai wallahi Munaya baki ba sam. Ta kai ƙarshen magana tana gwama numfashi, harshen tana kuma sarƙewa, wanda da ƙyar nake fahimta abin da take cewa ma. Ke ce baki bara shi da kin hankalta da rayuwa, tabbas da baki ɗora yaranki a hanyar banza ba. Na sha sanar da ke cewa ki daina nuna musu gatan da aka nuna miki.
Gudun abin da ya faru da mu ya faru da su. Rayuwarsu ta lalace. Ashe ji na kawai kike yi kin maida ni ɗan iska? To ki sani ke ce mai babban laifi akan duk zunubin da su Munaya suka ɗauka, kuma ina bayan Alhaji Kabir. Sai kin bar masa gidan shi ko da na sati ɗaya ne, domin ba zai yi kafara ba. Mara tunani kawai. To ai ga irin ta nan sun naka saki, kin ga ribar sangarta su kenan ko? Abba Hussein, ayi haƙuri dai, a kuma duba a gaban waɗanda muke. Yaranta ne, ka bari sai kun keɓe ka yi mata faɗa, sannan ka duba halin da take ciki. Ci gaba da ɓata mata rai zai iya haifar da komi. To dan Allah idan ka ciza ka hura, a bar faɗan sai ta samu lafiya. Duk falon yayi sai fitar sautin kukan Munaya da Jalila ke tashi tare da ajiyar numfashi Momi wanda ke fita da sauri da sauri. Duk da kunnenta na matsa yana karanto mata addu'a tafiya da kuncin zuciya. Tana amsa da ƙyar saboda yadda ambatar larabcin ke yi mata wuya. A nan na gano tana da matsala da karatun addini, shi yasa dole a samu matsala a gidanta. Kama ni mu shiga ɗakin can Khadijatu. Ta ambata min da ƙyar, taimaka mata ne ta miƙe. Sa'ad ya riƙe ta da sauri ganin nauyinta na shirin kai ni ƙasa. Sa'ad, kai ta mota a koma asibitin don ni ban ga yadda aka kuka biye mata ta dawo gida ba. A'a Alhaji, a bar ni in mutu a gaban 'ya'yana. Ban son shirme da shida, na ce a koma da ke asibiti. Alhaji Zubair ba zai yi magana ba sai kin samu lafiya. Baka san me nake ji ba ne Alhaji, tunda na ce a bar ni a gidan nan to a bar ni kawai. Abba bata ɗin Dr. Jalal na kan hanyar zuwa. Sa'ad ya ambata a daƙile. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Muka amsa duka falon. Bayan mun zauna da ita a bakin gado sai ta riƙe hannunmu, hawaye na zubo mata. Ta ce, Sa'ad, ka riƙe Khadija ta amana, na amince ita ɗin alkhairi ce gare mu domin na samu sauƙi ne. Har da sanadin addu'a da ta riƙa tufa min domin ina jin komai samun ƙwarin nuna ne na kasa. Na gode Khadija, ke ce kika fi cancanta da rayuwar Sa'ad. Kai ma na fahimce ka, baka shaye-shaye. Takiya ne kawai nake saboda bijire min da kake akan tsari na na son zuciya akan musgunawa wanda na tsana. Ina roƙonka da ka nema min gafarar Muhsin domin na zalunce shi iya zalunta. Ban kula da maraicin shi ba. Ƙyalƙyalen duniya sun kai ni sambaro, na baro shi. Na baro shiri tun rani. Hakika na tabbata mai fargar jaji. Sai ta fice da kuka jikinta ya soma rawa. Kwanta ki huta Momi, ni baki mun komai ba, in ma ki min na yafe miki. Hakika zan so sanin ta inda kika haɗa alaƙa da jinina domin wannan kalamin kaɗai da kika ambata ya kai hankali na wani wuri, wato kalmar mahaifiyarmu. Dan duk yadda muka ɓata mata, in dai mun ce mun tuba, Mimi ki yafe mana, sai ta ambata sak abin da kika ambata. Tana da haƙuri Khadijatu, halinta ya zubar ya ɗauko. Allah ya ji kanta da rahama. Amin. Suka amsa tare da Sa'ad wanda tun shigowar mu sai yanzu yayi magana. Momi ba ta barcin da muke son ta yi ba har sai da Dr. Jalal ya iso da magungunan ta sha sannan barci ya ɗauke ta. Suka fice, ni kuma na shiga bayin ɗakin na ɗauro alwala na gabatar da sallar isha'i. Ina idarwa Hafsat da Mujahid suka shigo suka zauna gefe na, na kalle suka sake zuba min ido. Murmushi ne tare da cewa, me ke faruwa? Babu komai anti. Shine kuke kallon na tamkar da magana? Anti, mamakin halin girman ki ne ya ishe mu. A gaskiya kin yi dace da samun babban rabo tunda kika mallaki zuciya mara tsatsa. Tabbas zancen ki haka suke Murjana, wallahi ni ba zan iya aikata hakan ba. Ki duba laifin da mommy ta yi min, ko kwatan wanda ta yi miki bai yi min ba, amma ina jin haushin ta har yanzu nan da nake yi miki maganan nan. Don girman Allah ki yafe mata, kuma me ya ce miki, saboda Allah ya yafe miki, saboda Allah ya yafe miki wanda baki san ya yafiya Allah yake ba, sai shi kaɗai ya barwa kansa sani. To anti, zan duba in gani. Kada ki duba Hafsat, kalli Murjana. Shin baki ji kunya idanunta ba? Afuwan sista, na yafe ma mommy, Allah ya yafe mana. Amin Khadijatu, an kuma gaishe ki. Rusuna muka ganin Abba ya shigo muka miƙa gaisuwa. Amsa ya tare da zama kusa da kafafun momi ya dube ni ya ce, ni ma na yafe mata, haka na janye kalmar barin min gida da na ambata zan yi. Zan yi kafarar azumi 3 tunda na yi rantsuwa akai. Allah ya tashi kafaɗinta. Amin dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba ya amshe tare da su Hafsat. Ban baro sashin su momi ba sai misalin 12 na dare don har na soma barci. Ya tashi duk yadda mami ke masa na ya bar ni na kwana tare da su. Ya ki kula, ya ji hannuna muka fice ina haɗa hanya. Muna fitowa ya ɗaga ni cak bai dire ni a ko ina ba sai a saman gadon shi. Shi kuma ya shiga bayin. Tashi ne na sanja kaya zuwa na barci na shige bargo. Shi ma barcin ya kwanta saboda a gajiye yake. Washe gari ko da na tashi baya ɗakin, sallah na gabatar na nufi kicin. Hango shi ne ya dage na kwashe ruwan zafi. Saraki, baka je masjid ba ne ba? Na ji ina dawowa na ji bari in suma rage miki aiki, duk da na san mami bata bakunta, amma ya kamata mu karrama su da kalan girkin nan. Na dafa ruwan zafi ba ko kayan kamshi ko? Eh, a hakan ma na yi bajinta don.
Wani ko gas ma bai iya kunnawa ba. Ba dai da ni kike yi ba Saraki. Ba dai da ni kake yi ba Saraki. Da likita nake inda ya fi aukin tsira jama'a allura. Inda ya fi aukin tsira jama'a allura. Murmushi ne domin na hango nishaɗi a tare da shi sama da na jiya. Wannan kenan. To sai da mami ta samu kwanaki 5 sannan ta soma dawowa lafiyarta kamar da, domin maganar ta ya dawo daidai saboda ba ta yin mai tsayi, saboda in ta tsawaita magana sai ta soma haki game da lafiyarta. Shi soma yin haki. Game da lafiyarta kam alhamdulillah ta dawo normal. A kwanaki na hango wani kalan kunya na da take ji, wanda haka ni ma ya saka na soma jin nauyin ta, wanda a da san bana ji. Jalila da Munaya kuwa sun tsangwami kansu duk da jinyar ciwon da Sa'adu ya musu suke, amma zaman su shiru a ɗaki yayi yawa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na 70.